إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau muna daren Lahadi 24 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1435, wanda ya daidai da 21 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa shekara ta 2014. Wannan kuma shine kaset na 333 insha Allahu ta'ala a jeren karatun da ake a wannan littafi a wannan markazi namu mai albarka, a wanda babban malamin hadisi Malam Muhammad Awal Adam Albani a asasa shi, da fatan Allah ya kanshi da rahama. Kuma taken karatun da malam shine karatun hadisi da aiki da shi, sai karashin shine zama lafiya ga musulmi, kamar da Malam Abubakar Gumi yake buɗe karatun shi a kullum. Allah sa mu dace. Muna cikin Kitabul Hajji a wannan littafi na mai albarka. Mun kwana ne a babun da malai ce babu man tafa bil baiti idza qadima Makka qabla an yarja ila baitihi thumma salla raka'ataini thumma kharaja ila Safa. Wato babun da zai bayani game da mutumin da ya dawafi a ɗakin Ka'aba farkon lokacin da ya iso garin ɗakin Makka ɗin, ma'ana farkon lokacin da ya iso wato ita Ka'aba ɗin, masallacin mai alfarma, qabla an yarja ila baiti, kafin ya koma masaukinsa, sun masalla raka'ataini, sannan bayan ya dawafi sallah raka'a biyu, summa kharaja ila Safa, sannan ya fita ya je Safa da Marwa, ya aikin Safa da Marwa. Mai hukuncin irin wannan? Ina fatan fahimci wannan abin. Mutumin da zo da aikin hajji yana zuwa je dawafi, yi Safa, yi Marwa, yi wannan ya gaba, mai hukuncin wannan? Shin idan ya zo da aikin hajji kirani ne, ko ya zo da aikin hajji na tamattu'i? An fahimta? Shin daga yin Safa, daga yin dawafin nan ya nuna shi kenan kawai aikin hajjin shi ya warware, ya gama aikin hajji, ko yaya ne? Wannan shine dalilin da malam sa ya kafa wannan magbabi. Kuma Ibn Battal a cikin sharhin da Bukhari sai ke cewa Imam Bukhari ya kafa wannan babi ne yana radi ga maganar Abdullahi dan Abbas, wanda a cikin mazhaba da fahimta ta Abdullahi dan Abbas, idan ka zo ka da aikin haji, misali kirani ko ma wani aikin haji ka zo da shi, a wajen Abdullahi dan Abbas kana zuwa kai dawafi, kana gama dawafi, ka so ko baka so ba, to shikenan ka shiga cikin halasci kenan, ka gama aikin umararka. Sannan kuma daga wannan lokacin ko da ba tamattu'i kake ba, kun fahimta? To a lokacin ya tirsasa maka dole ka mai da aikin ya zama tamattu'i kenan. Wannan shine fahimtar sahabi Abdullah dan Abbas. Shi yasa sai Bukhari ya kafa hujja ya kawo wannan babi don ya raddi akan cewa wannan fahimta ta Abdullah dan Abbas kuskure ce. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya kawo hadisi na farko a ciki inda malik ya ce haddasana Asbagun an bin Wahabin akhbarani Amrun an Muhammad bin Abdurrahman ذكرت لعروة فقال فأخبرتني عائشة. هكذا نكو فأخبرتني عائشة أن أول شيء بدأ به حين قدم مكة، حين قدم النبي صلى الله عليه وسلم، أنه توضأ ثم طاف ثم لم تكن عمرة، ثم حج أبو بكر وعمر مثله، ثم حججت مع أبي الزبير رضي الله عنه، فأول شيء بدأ به الطواف.
ثم رأيت المهاجرين والأنصار يفعلونه، وقد أخبرتني أمي أنها أحلت هي وأختها والزبير وفلان وفلان بعمرة، فلما مسحوا الركن حلوا. Sai Imam Bukhari ya kawo wannan asari wanda shine asalin wato fahimtar sahabi Abdullah dan Abbas din. In ba manta ba, a makon da ya wuce na ɗauko ma littafin Sheikh Ali Adam, Al-Baharul Muhit Thajjaj, wanda na kawo cikakkiyar wannan ruwaya ta wannan hadisi din, duk da Imam Bukhari zai bai mata ta a can gaba, amma wanda ya zo a cikin Bukhari, a Imam Muslim ta fi cika. An fahimta, mun karanta maganas. Wani mutum ne ba Iraki ya haɗa sahabi Abdullah dan Abbas, sai ya ji sahabi Abdullah dan Abbas yana ba da wacce fato da muke shimfiɗa kanta cewa da ka zo kawai kai ɗawafi ka warware. Shine sai ya saɗaɗo ya sami wannan Muhammad ɗan Abdurrahman wanda ake laƙabi da Yatimi Umra, da Yatimi Urwa, wato bawan wako marayan Urwa. Sai ce ka je ka tambayi Urwatu ɗan Zubairu cewa idan mutum ya zo aikin haji, ya zo ya ɗawafi, daga yin ɗawafi ya warware kenan, ya fita daga harama kenan? Sai ya ce maka, idan ya ce maka a'a, ka ce to ai wani mutum cikin sahabbai yana ba da wannan fatawar. Ina fatan fahimci wannan abin. Shikenan sai wannan tabi ya je samu mai gidansa Urwa dan Zubair, ce to kaji kaji ga fatawar da aka nema a wajenka. Sai Urwa ya faɗi irin abin da wancan mutum mai tsammana dama zai faɗa. Ya ce in mutum ya yi ɗawafi bai ishe shi ba, sai ya sallah raka'a biyu, sai ya je kuma ya yi sa'ayi tukuna. Sannan sai shi wannan yatimu wato Urwa sai ya ce to ai ya ce wani cikin sahabbai ya ce manzan Allah na yin haka. Ina fatan fahimta. Sai wato sai Urwa ce to wannan dai shine abin da gwaggona ta ba labari, wane da wane da suka ba labari. Sai sake koma wajen wancan mutumi suka haɗu da shi, sai ce to ka je ka ce mai me yasa mamanka, ai an ce da mamanka Asma'u da babanka Zubairu su ma da sun zo sun yi aikin da sun yi ɗawafi suke rawarewa. Shine da ya koma ya ga Zubairu, sai Zubairu ce, Urwa ke cewa wai shi mutumin da ke turo ka tambaya me yasa ba zai zo ya tambaya da kanshi ba? Ina fatan fahimta. Sai ya ce to barin gama gaskiya, wannan mutumi magana gaya maka ƙarya ne, cewa annabi daga yin ɗawafi ya warware, cewa gwaggona mamana Asma'u da babana Zubair ibn Awam wai su ma daga sun ɗawafi sun warware, ƙarya ne, haka bata faru ba. Shine kawo wannan cikakkiyar cewa gashi mamana ko innata na Aisha kenan, Abubakar, Umar, Usman, duka wannan sabai da lissafa cewa idan sun je sun yi ɗawafi ba sa warwarewa har sai sun yi mene, sai sun je sun yi Safa da Marwa tukuna. Ina fatan fahimci wannan abin. A lokacin muka karanto dogon sharhi na Ali Adam al-Ethiopi da ya akan wannan hadisi, insha Allah ta'ala. Dama na kawo wannan littafi ne don mu ji cikakkiyar wayar, sannan kuma tawarware mana matsalar ke cikin shi insha Allah ta'ala. Sai dai a nan hadisin da makaranta, ina fatan fahimta, a wannan hadisi akwai waje ɗaya da ke da mushkila wanda zai ba da irin fahimtar Abdullah ɗan Abbas, shine inda a ƙarshen hadisin da ke cewa, inda yake cewa thumma ra'aytul muhajirin wal ansar yaf'alunahu wa qad akhbaratni ummi annaha ahallat hiya wa ukhtuha wa Zubair wa fulanun wa fulanun bi umratin falamma masahu hallu, falamma masahu rukuna hallu. Cewa maman shi ko gwaggwansa, a innarsa kenan na Aisha, ta yi harama da aikin haji, hakan nan mamansa ta yi harama da aikin haji, babansa Zubairu ma haka, da kuma wasu cikin mutane guda wane da wane ba a ɓaci sunansu ba, su ma sun je da umara, amma suna zuwa suka yi ɗawafi kawai hallu, sai suka warware haramarsu daga nan lokacin. Kun fahimci wani abun? To ai kun ga wannan magana kamar tana gasgata maganar sahabi Abdullah dan Abbas kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To shine malam al-Imam Nawawi a cikin littafinsa Al-Minhaj, ina fatan fahimta, da Al-Qadi Iyad a cikin Al-Mufhim Da kuma wannan Alqastalani dai bana suka ce a wannan labudda min taqdiri. Wannan da suka ce lamma masa harukuna hallu, sun taƙaita ne a nan wajen lil ilmi bi baƙi a amal umra, saboda ai kowa ya san dama bayan da za a yi daga dawafi kawai ka ce ka ware. In dai umara ce an can sai an mata wancan ayyuka din. Ya taƙaita ne a nan wajen saboda duk wanda ake magan shi ya san akwai wa'ancan ayyuka sauran. Ina fatan fahimta. Sai suka kafa wuta cewa to ai ba a taɓa samun wani daga cikinsu ya yi haka ɗin ba. Ina fatan fahimci wani abun. Da haka magana gaskiya shine cewa ba umara ba ta cika. Sannan in ka zo da aikin hajjinka dan ka yi ɗawafi baya warwarewa har sai ma'anan umara ba ta cika har sai ka gama ɗawafi, ka yi wannan sa'ayi tukuna, sannan umarka ta cika. Ina fatan fahimci wani abun. Sannan in ka zo da aikin hajjinka, to ko da ka yi ɗawafi, to wannan bai sa tilas ya zama aikin hajjinka ya warware ya koma umara ba, in ba da wannan ne ka zo ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To Malam Bukhari zai kawo wasu hadisai wanda su fito da magana fili insha Allah ta'ala, inda yake cewa haddathana Ibrahim bin Munzir, haddathana Abu Damra Anas, haddathana Musa bin Uqba an Nafin an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza tafa fil hajji aw al umra awwala ma yaqdumu sa'a thalatha tawafin wa masha arba'atan thumma sajada sajadataini thumma yadufu bayna safa wal marwa. Wannan sa hadisi an samar ga sabon manzo Allah Abdullah dan Umar, Allah kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana idza tafa fil hajji, ya kasance idan zai yi dawafi a aikin hajjinsa, awil umra, ko kuma a wajen umara tasa, awwala ma ya ƙadumu, farkon sanda ya gabato, sa'a thalatha a ɗawafin, yana yin sassarfa a ɗawafi ukun farko, wa masha arba'atan, sauran guda hudun kuma sai ya yi tafiya, thumma sajada sajadataini, sannan manzon Allah sai ya sujudu guda biyu. An ce sujudu ne saboda ka san sujuda ita kaɗai ba ta zama sallah, ko ba ka ba? Kamar da muka faɗa a waccan magana cewa falamma masahu rukuna hallu, an taƙaita ne saboda an san da sauran. Kamar da ake cewa da nafila sajada, a ce da ta sajada. Ina fatan fahimta. Kamar da annabi yake cewa, sahabi yake tambayar manzo Allah, na as'aluka murafaqata fil janna, sai ce fa inni ala nafsika bi kathrati sujudi, taimaka min kanka da yin yawaita sujuda. Annabi yana nufin mutum ya je ta buga kai yana ta sujuda kawai, ta sujuda kenan. Ina fatan fahimta. Yana nufin mene? Yawan salloli da nafilfili. To saboda sanin wato wannan shine ake cewa zikirul juz'i yuradu bihi madha al kull. Ina fatan fahimta wannan ilimin balaga, wannan mutane sun san shi insha Allah ta'ala. To malam sai yake cewa, sai malam Ibn Umar ke cewa a sauran guda hudun sai manzon Allah ya tafiya, thumma sajada sajadataini, a ƙarshe sai manzon Allah je na filfili guda biyu. An fahimta kai? Thumma yadufu baina safa wal marwa, sannan bayan ya gama na filfilin nan guda biyu sai manzon Allah ya fita je dawafi tsakanin Safa da Marwa. An ce dawafi ne, ina fatan fahimta, wato domin kalmar dawafi tana ɗaukan kai komo kawai, ba wai sai an ga kewaye wani abu guda ɗaya ba. Da haka sukan ce da dawafi a Ka'aba dawafi, sukan ce kuma da sa'ayi zuwa da Safa da Marwa. Kamar da isa Safa za ka tafi ne miƙe ka je kuma ka dawo. Ina fatan fahimci wani abun. To shi ma suna ce da shi mene? Dawafi, dan ka abun ya ruɗa ka. An gane ko? Ya ce summa ya ɗofu baina safa wal marwa, sannan sai manzon Allah ya dawafi tsakanin Safa da Marwa. An fahimta? To wannan mahallin shahid da malai kawo wannan hadisi shine cewa umaran manzon Allah ko aikin hajji manzon Allah ba yana takaituwa ba ne da mene? Da dawafi kawai, har sai yayi wannan rako'i guda biyu ana ce da su raka'atai tawaf, sannan kuma sai ya je mene? Safa, ya dawafi tsakanin Safa da Marwa. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sannan hadisi yana ƙara da wani abu cewa ashe umara ma idan ka je Akwai wannan sassarfa da ake dawafinka guda uku da aka yi na umara. Kun mun wannan abun? In ka je umara ma, wato an san an sunanta maka wannan sassarfa ɗin da za ka yi. Ba wai gudu ne za ka ringa yi ba, ana so kana motsa jikinka dai, ana ganin alamar kuzari da kazar-kazar tare da kai haka. Ina fatan fahimci wannan abin. Za mu zo mu kanta wajen sa'ayi ne ake so nan kuma ka ɗan tattaka haka tsakanin milai ne akhdari da ake da su a yanzu. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Kuma abin da mu lura da shi a nan wajen, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a sahabi Abdullah dan Umar, haji nawa ya riska tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Haji ɗaya ne, shine hajjatul wada. Sai dai ya riski umara guda nawa? Ya riski umara guda nawa? Guda nawa? To kuna da saɓani dai. Kuma nan na sha nan daga wannan magana cewa manzon Allah umara guda nawa yayi? Guda huɗu ko? Wace ta farko? Eh, ban ji ba. Jibirin, kai magana da ƙarfi, kana nukewa. Ba akwai an ce umartul qadiyya ba ko umartul qada, duk sunan da ake bata dai ko? Ita ce umarar shi ta farko sanda aka zo sulhu Hudaybiya. Kaga bai umara ba a ranar, a wannan shekarar, sai da ya dawo baɗi sannan ya umara. Ana ce ta umartul qada. Sannan baicin ta sai wace umara yi kuma? Eh, bayan Fathu Makka, ana ce ta umratul Ji'rana. Bayan ya je ya ci Hunainu da yaƙi, an fanco ya ji yaƙin Hunainu, Allah ya bashi nasara. Da ya dawo sai dan saɓe cikin dare ma, na ce muku ya saɗaɗo ya Umar shi, wasu ma suna musu ma manzo Allah wannan umara kuwa, kuma ya tabbata manzo Allah ya umara. Ina fata an fanci wannan abun. Sai wace kenan kuma? Sai ta Fatuhu Makka, sannan sai Umar da aikin haji. To dukkan su wannan umarorin, sai na Abdullahi dan Umar ke cewa manzon Allah bai takaitu da dawafi kawai ba. Allah sa kun gane abin da ke nufi. Bai takaitu da dawafi ba, sai ya sallolin na raka'a biyu, sai yayi mene kuma? Sai yayi wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sannan umar take cika. Da haka labudda ashe abin da za mu yi koyi da shi a nan wajen ba fatawar sahabi Abdullah dan Abbas ba. Abin bi a nan wajen shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma istinbadin da yayi, to wannan ya tabbata kenan ya zama kuskure, kuma kuskure ba wanda ya wuce shi. Dama mu aqida mu ta Ahlus sunna babu ma'asumi in ba annabawa ba. Ina fatan fahimta. Imam Malik ya cewa kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Kowa za a san maganarsa, kuma za a kin ansa wata ran in ta kama za a ansa din ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Hadisi na gama ya ce haddathana Ibrahim bin Mundir, haddathana Anas ibn Iyad, an Ubaidillah an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana idha tafa bil baiti at-tawaf al-awwala yakhubbu thalathata atwafin wa yamshi arba'atan, wa annahu kana yas'a badana al-masili idha tafa bayna as-Safa wal Marwa. Hawaye an samu hadisin daga Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda, yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, kana idza tafa bil baiti, ya kasance idan zai dawafi a ɗakin Ka'aba, at-tawaf al-awwala, dawafin farko, ya khubbu thalathata adwafin, dawafi ukun farko yana masa sarfa, wa yamshi arba'atan, guda ɗin kuma sai tafiya adiya. Wa annahu kana yas'a badanal masil, ko manzon Allah ya kasance yana sassarfa wato a wajen da ke da suna badanal masil, wato kwari wanda yake da kwazari. Ina fatan fahimta. Kwari na kwazari shine suke ce badanal masil, wato wani wuri ne ka bar Safa baka kai Marwa ba. Ina fatan fahimta. A yanzu kamar da malamai suke cewa akwai alamun fitullu kwarra guda biyu gefe da gefe na in ka zo wajen farkon baɗin masil ɗin. Ina fatan fahimta. Idan ka je ƙarshen shi akwai wata kuma kwarra koriyar fitila shi ma da za gane ka zo ƙarshen shi. To interval da ke tsakanin wannan baɗin farkon baɗin masil da zuwa ƙarshen shi, a nan ne aka ce manzon Allah kan yas'a baɗal masil, yana gudu in ya zo wannan, wato wannan kwari ɗin da yake nan. Ina fatan fahimta. Allah samu dace.
Sai malam yake cewa ko wakanin yas'a badal masil, ya kasance yana sassarfa kamar dan fofoti idan ya zo wato wannan wanda ke waje mai suna badal masil, idza dafa baina Safa wal Marwa, idan ya tsawafi tsakanin Safa da Marwa. Wannan dai hadisi na Abdullahi har yau yana ƙara fito da ma'ana cewa ba a wadatuwa daga dawafi kawai a wajen aikin umara, sai an hada da wannan ayyuka gaba ɗayansu. Ina fatan fahimta, Allah sa mu dace. Sai dai wani abu a nan wajen da ya kamata mu fahimta, wa'annan 'yan sassarfa da ake magana to ba shi fa akan mata. Ina fatan fahimta, maza ne suke da wannan aiki a kansu, amma mata ba a shar'anta musu wannan sassarfa ɗin ba. Maza ne aka ce manzan Allah lokacin da kanshi in yi zo wajen har sai ya ɗan naɗe abin nan ɗin shi, me yake da suna, ɗan gyauton shi. Ina fatan fahimta. Me yasa haka? Saboda hadisin Abdullahi ɗan Abbas. Asalin wannan Safa da Marwan ma jama'a, ai na Hajara ita ce sanadiyar ta aka sunnanta mana wannan Safa da Marwa din. Ummu Isma'il, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ajiye ta, Allah ba shi umarnin cewa ya zo ajiye ta a nan wadin gairi zizar'in. Ina fatan fahimta. Wato asalin abu da ya faru, ku yi haƙuri, wannan tarihin zan jawo shi dan malamin ma sharhi suna kawo shi a daidai wannan wajen. Shine lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya bashi mata Hajara, a lokacin da Saratu ba samu ta haihu ba. Kun fahimta? Sai Hajara ta samu ɗa ciki ga haihuwa, sai kishi ya shiga kuma ɗan tsakani. Ita fa aka ba baiwar, aka ba ta Hajara, ta ɗauka ta ba Annabi Ibrahim. Ka ba magana kishi kenan. To sai kuma ga ɗaya zo. Ita kuma Hajara ta kwaso wata, wato Nana Saratu ta ɗauko wata gwagwarmaya can, wahala da aka sha da ita tun a garinsu, har hijira da yi, har wane da ita ake wannan, bata taɓa kaucewa ba, tana nan tana bin Annabi Ibrahim sau da kafa. Shi yasa duk wanda ya Allah hidima sai Allah kare shi, sai ya baka takuici tun a nan duniya. Ba yanda za ka yi wa Allah sabis ya ƙyale ka tozarta. In ka ga mun ta tozarta, to akwai 'yan matsala ne watakila. Ina fatan fahimci wannan abun. Ku duba hadisin Khabbab ibn al-Arat, ya ce mun zauna, mun zo mun yi hijira tare da manzon Allah, mun sha wahala, mun yi kaza, mun yi kaza. Mus'ab bin Umair ya mutu, ba mu da likafin za a binne shi. Wani ya mutu, kaza da kaza kai ƙarshe. Ya ce mun sha wahala, amma gashi Allah ya wadata mu. Ya ce har mun kai ƙarar talauci wajen manzon Allah, cewa manzon Allah gashi gashi. Manzon Allah ce kuna da gaggawa ne, ku jira mana. Talauci ba shi nake muku tsoro ba, kuɗi nake gudun muku. Kamar da kuɗi suka zama wani matsala a cikin rayuwar musulmi yanzu. Wannan shine problem da muke fuskanta mu musulmi a Najeriya, kuɗi. Muna ji muna gani za a wahala mu ne, za a tozarta mu, a tozarta addinin mu, amma duk wanda aka ba kuɗi, wanda shine zai iya magana a madadin mu, shikenan sai ya ja baki ya shiru. Abun bakin ciki, har da malamai ma, wai sai a ba malami kujerar umara, umara banza, umara wofi, a haɗu da shi a taushe gaskiya, ya ja baki ya shiru, ba zai faɗa ba. Ina amanar da Allah ya ba ku ku malamai masu mulki? Ina amana da Allah ya ba ku? Shikenan kun ji kenan saboda kuɗi. Yau na sarkin Kano Ado, me amfanin kuɗin shi yanzu a wajen shi? Me suka tsinana masa? Ba su da wani amfani a wajen shi yanzu, ba wani abu zai amfani da shi. Amma kowa cikin wanda aka zo shikenan aka ba shi kuɗi, shikenan wai sai idan sharife. Mutum da suka mutu, sarkin Gombe ya mutu a wannan lokacin, sarkin Gwoza ya mutu, sarkin Kano ya mutu, duk wanda bai shi mutane misali ba. Sanata wane ya mutu, sanata wane ya mutu, sanata wane ya mutu, bai isa wa'azi ba. Malam wane ya mutu, malam wane ya mutu, duk bai isa wa'azi jama'a ba. Har yau ba za mu yi hankali ba. Wai ana bin malamai, ana ba su motoci, ana ba su kujerun maka suna zumuɗi, ana ba su kujerun ma suna zumuɗi. Dan ka je lahira ba kai umara ba, sai mene? Sai me dan ba kai umara ban ka je wajen Allah? Kuma akan me aka baka umara? Kai malami ba za ka yi tambaya ba? Kai kaɗai ne ka cancanci umara? Ina fatan fahimta. In ka je lahira baka da shi, aikin hajji ma Allah ta fa limanistata ilaihi sabila ne, ga wanda ya samu dama. In baka dama ba a ɗora maka ba. Bakar kuɗin aikin hajji kan ma ka ji kunci a ranka gaba ɗaya, baka da laifi, ballantana umara.
To me amfanin kuɗi? Kuɗin da ka samu ta halas ka bauta Allah su ne kaɗai suke da amfani a wajenka. Ina fata an fahimci wannan abun. Kaga malami suna rawa kan mota, motar mene? Kafa ka da Allah ya maka, ka taka mana. Kuma waye ce kai in ka je ka nema a wajen Allah ba zai baka ba? Ba mun ga malam Albaniya ne ma Allah ya ba. Ba gane shi kenan gane ba asali ba, kuna ta sha'awa. Kowane malami zo ta aziya sai gaje na hawaye, ai wallahi ai malam yana Allah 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 fifita shi, ya ba shi dama ya zauna yi kaza kaza. To kai wannan bai zama ka wa'azi ba? Da suka ba shi kuɗin bai ansa ba, ya mutu, talauci ya kashe shi. Ina fata an fahimci wannan abun. Ku tsare Allah, musamman nasihar nan ga malamai, musamman kuma ga malaman mu Ahlus sunna. Wannan rabon kujeru da ake na umara, a ɗebi zango na kaza su tafi umara, a ɗebi wannan zango su tafi, a ɗauki wacce mota a ba malam wani. Ana siye ku ne, ana siye mutuncin ku, ana siye addinin ku, ana siye al'umman ku. Kuma duk abin da bai baya, kar ku ɗauka wai Alhaji wani ko ɗan siyasa da ya mara wa tafiya kaza aka cuci mutane shi kaɗai Allah zai tambaya. Kuna ku laifin ya mafi wannan girma, don ku kun sani kun take, ku kun sani kun take. Ba wanda bai sani za ka zo aka ba kujerar umara an baka cin hanci ba ne. Ba wanda bai san aka ɗauko kuɗin za aka baka an baka. Me yasa tun 2000 kaza ba a baka ba sai yanzu? Yanzu da aka tana kai limamin waje kaza ne, kai limamin waje kaza. Jama'a, malamai su daure, mutane ku daure ku bauta wa Allah. Haka Malam Albani ke gama jama'a, ya ce ku zo mu bauta wa Allah, mu wa Allah hidima, mu shiga ino Allah mu rayu. Abin da yake gama ni kenan, ya ce ku daina jin tsoron talauci, ku daina jin tsoron talauci, ku kawo kuɗi addini Allah. Tun da ya ga ba za a yi ba shine sai je nemo da kanshi kawai. Ku zo ku zauna. Ba gashi mutum da suke rayuwa inda kafa ba, mutum da ke rayuwa a wajen bai mutu cikin rufin asiri ba. Waye yanzu a duniya baya sha'awar Malam Albani? To jama'a, mu taru, ku taru ku bauta wa Allah, wa Allah addini, a gina addinin Allah, a tsaya akan gaskiya, kar a kauce mata, sai ga Allah ya tsaya muku. In an baka kuɗi ka cinye, kana ganin kai ka tsira, an girmama ka. Ran da bala'in ya tashi zuwa fa, ba fa zai ƙyale ka ce gidan malam wani ban da shi ba. Don ku sani, wallahi ba zai shiga gidan malam wani ban da shi ba. Lokacin da wasu ka mara wata tafiya baya, an ba su 100,000, an ba su 50,000, an ba su miliyan 1, tsammanin su shikenan ta yanke masa talauci. Da aka samu wata ɗaya, wata biyu, shikenan kuɗin suka ƙare. Da aka shiga fama fatara, ta ƙyale su, an sake zuwa an ba su abin da ya ishe su. Allah ne kawai fa zai ɗaukar nauyinka, ya kamata ka sani. Duk duniya ba mai ɗaukar nauyinka ba Allah maɗaukakin sarki ba. Ina fatan fahimci wani abu. Khabbab ibn al-Arat cewa mun hijira, hajarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nabtagi wajh Allah, faminna man mata wa lam ya'kul min ajrihi shay'an, wa minna man aina adlahu thamaratu fa huwa yahdibuha. Haka muka yi hijira muka ta wajen Allah, ya ce ba mu da komai cikin fatara da abubuwa. Wasu ma sun mutu cikin kunci da wahalas, amma cikin yanzu gashi Allah kan muna cin 'ya'yan itatuwan wannan aiki da muka yi wa Allah. Sai da aka yi zamanin sai na Umar, sahabi wani yaƙi nawa ka tafi? Na je guda bakwai. To ga salarinka. Wani biyar, ga salarin shi. 'Ya'ya nawa gare ka? Nawa ka haifa a hijira? Nawa? Duk sai da kai duk sai a tattara mutum kuɗi marasa ma me zai da su. Sakamakon wancan struggling da suka yi, sai Allah ya kafa su ya zama sun rayu a ƙarshen wannan abin da suka yi. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka jama'a, mu tsaya wa Allah, Allah zai tsaya mana. Amma in muka ɗauka wayanmu ko kuma kawai ɗan abin duniya zo mana kawai shikenan sai mu biye masa, wallahi za a daɗe cikin wahala ba a fita ba. Allah samu dace. Na nasarta abin da ta yi kenan. Manzon Allah shi Annabi Ibrahim ya musulmi, shine musulmi, shine annabin Allah. Ba a yarda da shi a gari ba, ta taida da shi ta bi shi. Ya kama hijira, ina za shi ita ma bata sani ba, shi ma bai sani ba, haka nan suka fita da shi.
Suka je wajen wani sarki, sarkin nan da ta bashi kai, me ba zai mata ba? Ta ƙi bashi kai, ta addu'a Allah ya makure shi, shine ba ta wannan baiwa. Ta taho da duk Annabi Ibrahim ne tana nan. Ta ga wannan baiwa, mijina Ibrahim yana buƙatar mata wadda ta haifa ma ɗaya, ta bashi. To da ta haihu ne kuma shikenan faɗa ɗan adam kuma sai a hankali fa. Shine sai ɗan ji kishi, ta ce to gaskiya fa, shine Allah ce to ba za a yi wannan ba, ba za a ƙuntata mata ba, a ɗauke Saratu a mai da ita can Makka. Shine aka ɗauki na Saratu Hajara aka tafi da ita Makka, aka je aka ajiye ta a wannan wadin. Daga ita sai salka ta abinci da ruwa kawai. Annabi Ibrahim ya juya ya tafi. Shine sai ta dawo tana cewa, Ibrahim, ina za ka tafi ka bar mu? Ya yi banza da ita, ya kama hanya. Za mu karanta a can gaba. Ina za ka je ka bar mu? Ya yi banza da ita. Sai ta ce, Allahu amarka bi hadha? Allah ne ce kai haka? Sai ya ishara da kai cewa eh, Allah ne umarce ni. Wallahi daga wajen bata ƙara koda kafa ɗaya ba, ta ce idan la yudayyi'una Allah, je ka, ba abin da zai faru, Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Ku ji imani na mace malam. Ka duba fa, daji ce, Allah ma ce biwadin gairi zi zar'in, wani kwari ne, ba abinci, ba mangwaro, ba dawa, ba komai, haka ne yake gashi nan sai duwatsu kawai, macizai ne oho diga nan dai. Ta ce daga ita sai ɗan jinjiri fa. Kenan dai Annabi Ibrahim ya tafi, da ya koma can inda ba sa gani, shine daga yi wannan addu'a inda muka karanta baya. Bayan addu'a shikenan ya tafi shi. Ita kuma zauna, nono ya ƙare, yaro yana jin yunwa, babu ruwa, ba abinci. To shine fa sai ta maza a lokacin, dan kat tana ganin yaron na kuka, sai ta tafi ta nesa da shi. Shine ta hau dutsen Safa tana leƙa ko za ta hango akwai wani mutum ko wani abu za ta iya samu, ba ta samu ba. Shi ta gangara za ta tafi Marwa. Ita ba ta ma sunan Safa ba, ba ta san Marwa ba a lokacin, inda tana neman mene wanda zai taimaka. To ta ganga ta fiya wannan baɗin masil ɗin nan daidai wajen, shine ta ga ka ba ta ɗan ƙara ƙwazo, shine ta ɗan tattara rigar ta haka, ta ɗan ƙara kudu, tana gudu tana neman yade, ta haura ta je can, haka ta ringa yi saboda kwarin da ruwa da menene haka, har ta yi wannan abu sa'ayi so bakwai. Sannan tana zuwa ne ta ji magana cewa nan waje akwai ruwa. Ta ce, waye, mutum ko aljan? Kai ko waye ma kai, inda akwai abin da ka yi ka taimaka kawai. Ina fatan fahimta. Shine aka sandiyar samun ruwan Zamzam a wajen kenan. To kun ji asalin aikin sa'ayi kenan, saboda mene? Aikin waccan mata. Ina fatan fahimta, da imaninta da Allah Maɗaukakin sarki da ta yi, shine sai Allah tsare mata imaninta, shine kuma tsare mata aikinta. Gashi mu ma an bautar da mu da wannan aiki din, in kai sai ka samu lada. Ina fatan fahimci wannan abun. Kaga musulunci in aka ƙara kallon shi da abashe baya wulaƙanta mata kenan. Kamar da ake ta ruɗan mata a ƙasa yanzu, kullum ana ta ruɗan su, sai su fito siyasa, sai su fito su kaza, sai su kaza, a raba a ba su, maza sun danne su, an cuce su, duk haka ake ruwa ana ta karanta mata, kuma suna nan suna ta amsa kiran masu kiran na, suna ta fita. Banda azaba da wahala ba abin da su fuskanta a rayuwa. In kina so ki san haƙƙinki a musulunci, to ki zo ki tambayi malam musulunci ga maki. Wallahi matan da ke Turai suna nan suna wayyo wayyo, suna wayyo, sun shiga uku, sun lalace saboda halin da aka jefa su. Wani mutum ya wani Balarabe musulmi a ƙasar Jamus, haka wata mata take gaya masa, wai ta gan shi kullum yana, ina matar shi take aiki? Ce shi matar shi ba ta aiki. Ha, ba ta aiki, to ina take samun kuɗin cefane, kuɗin jambaki da kuɗin abin nan? Sai ce duk shi ke yi. To ita gata da mijinta da waye duk suna aiki. Ya ce to su da haka suke, kuma kuɗin na isa? Ya ce yi kuwa. Ta ce to abin da take so, za ta kashe aurenta, ta dawo shi aure ta haɗa su don ta samu ta huta, ta gaji da wannan wahalar take a rayuwa. Ina fatan fahimci wannan abu. Za ka fita kana gaggawa ƙarfe 7, matarka tana gaggawa ƙarfe 7 za ta fita ita ma, yaran kuma sai dai ku bar wasu. Shine wayewa da burgewa kenan. Jama'a, na fatan fahimta. A taƙaice dai wannan shine asalin wannan aiki namu na sa'ayi da ake yi tsakanin Safa da Marwa. Shi yasa har manzon Allah cikin hadisin da Imam Abu Dauda da Ibn Majah suka fitar da shi da isnadi ingantacce yake cewa kan wanda ya wuce wannan waje na Badal Masir din illa shaddan, sai da dan kuzari na yan gudu haka. Ina fatan fahimta. Allah samu dace.
Mala ce babu dawafin nisa'i ma'ar rijali, babun da zai mana bayani game da dawafin maza ko dawafin mata tare da maza. Shin hakan ya halasta ko bai halasta ba? Ya za a dawafi? Za a ware maza ne zalla ce daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza su yi, koko za a haɗa maza da matan ne, koko za a haɗa mata da mata amma a ware? Shine wannan babin zai tattauna mana insha Allah ta'ala. Malin ya ce qala li Amr bin Ali haddathana Abu Asim qala ibn Jurayj akhbarana qala akhbarani Ata'un idh mana ibn Hisham an-nisaa at-tawafa ma'a ar-rijali faqala كيف يمنعهن وقد طاف نساء النبي صلى الله عليه وسلم مع الرجال؟ قلت أبعد الحجاب أو قبله؟ قال إي لأمري لقد أدركته بعد الحجاب. قلت كيف يخالطنا الرجال؟ قال لم يكن يخالطنا، كانت عائشة رضي الله عنها تطوف حجرة من النساء من الرجال لا تخالطهم، فقالت امرأة انطلقي نستلم يا أم المؤمنين، قالت انطلقي عنك، وأبت. يخرجن متنكرات بالليل فيطفن مع الرجال، ولكنهن كنا إذا دخلنا البيت قمنا حتى يدخلن وأخرج الرجال. وكنت آتي عائشة أنا وعبيد الله بن عمير وهي مجاورة في جوف ثبير. قلت وما حجابها؟ قال هي في قبة تركية لها غشاء وما بيننا وبينها غير ذلك، ورأيت عليها درعا موردا. Wannan hadisi Imam Bukhari ya samo shi daga malaminsa Amru ibn Ali, ina fatan fahimta. Shi kuma Amr bin Ali ya samar ga malaminsa mai suna Abu Asim ibn Dahak Annabil. Ka kumanta Abu Asim ɗin ma Bukhari kuma yakan yi ruwaya ta wajen shi, kun fahimta? Kuma sai ga shi ruwaya ta wajen ɗalibin Abu Asim ɗin, ina fatan fahimta. To akwai wannan babi a cikin babin ilimin musalal hadis dan ka tantance ka ce to ya aka yi wannan abin. Shi kuma ya ce qala ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ce masa akhbarana, wato ya ba mu labari. An fahimta? Ya amfani kalmar akhbarana kenan, domin Ibn Jurayj min al-mudallisina, sai ya ce akhbarana, ya sarraha kenan. Qala ya ce akhbarani Ata'un, Ata ibn Abi Rabah ya bani labari, iz mana ibn Hisham nisa'a at-tawafa ma'a rijali, ya ba labarin lokacin da Ibn Hisham ya hana mata ɗawafi tare da maza. An fahimta? Ƙala ya ce, wa yake faɗin ƙala ɗin kenan? Don wannan hadisi hatta Bin Baz ma ce akwai ruɗani a cikin shi, ina fatan fahimta. Amma an natsu za a gane hadisin insha Allah ta'ala. Ƙala, wannan ƙala ɗin ta wace ce? Ta Ata'u ibn Abi Rabah ne. Sai yake cewa kaifa yamna'uhunna wa qad dafa nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rijal, ta yaya Ibn Hisham zai hana mata dawafi kuwa alhalin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi dawafi tare da maza? Qultu, sai ni na ce, to yanzu wa ke wannan magana kenan? Eh, wa mai qultu? Ibn Jurayj. Kun fahimta? A ba'adal hijabi aw qablu, shin san da kaga matan manzon Allah suna dawafi tare da maza bayan hijabi ne ko kafin hijabi? Me yake nufi da bayan hijabi ko kafin hijabi? Kafin saukar da aya hijabi. Wace aya kenan? Wai za sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalika atharu liqulubikum wa qulubihinna. Allahu akbar. Ina fatan fahimta. Sai na Umar yana ga cin muwafaqat na shi, yakan yawan ce manzon Allah, manzon Allah kai iyaka tsakanin matanka da mutane. Ina fatan fahimta. To manzon Allah shi baya abu fa sai in Allah ya ce. Sai daga basan na Allah saukar da wannan magana, mara magana sai na Umar dan Khattab baya akan wannan abun. Ina fatan fahimta. Shine daga nan aka sa iyaka tsakanin gidan manzon Allah da mutane. To shine sai Ibn Jurayj ke tambayi a ba, to bayan hijabi ne ka gan matan suke dawafi ko kafin hijabi? Kun fahimci wannan abun? To abin da zaka tambayi kanka, to ai Ata'u tabi'i ne ba sahabi ba ne.
Kaga wannan amsa kamar ta fi ƙarfin shi kenan ko? To sai yake cewa mene? Ƙala, sai ce i la'amri, haka na'am, la'amri, wato wannan wani siga ce, wato uslub min asalibil Arabiya, ina fatan fahimta. Wato kamar ka ce i tabbas, laqad adraktuhu ba'da hijab, lalle na riske shi bayan saukar ayoyin hijabi ne. Ya riski me kenan? A'a, ya riski wannan dawafin da mata ke yi tare da maza. Ina fatan fahimta. Bayan hijabi, ai ma'ana ai ni ban ma ga wannan aikin ba sai bayan ayin hijabi ta sauka, tunda ni ma san da aka sauka ma bana na ma kenan. Abin ya fito fili yawa. Sai ce laqad araktuhu ba'da hijabi, lalle ai ni ma na riski haka din ne bayan an saukar da ayin hijabi din, na gani da ido na matan manzon Allah suna dafi da maza. Qultu, sai na ce kaifa yuqa, waye ce mai qultu din kenan? Ibn Jurayj. Sai ce kaifa yukhalidna rijala, to ta ya suke cakuɗe ɗaya da maza? Ƙala, sai shi a ɓawu kenan ko? Sai ce lam yakunna yukhalidna, ba su kasance suna cakuɗe ɗaya maza da mata ba. Kanat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ƙara mata yadda ta kasance ta ɗufu hajaratan minar rijali, tana ɗawafinta nesa daga maza ne. Ina fatan fahimci abin kenan. Da na Aisha da ita da zugarta suna koma can wata nahiya daban ne, ba zuwa suke ga namiji nan ga mace nan haka su cakuɗa suna yi ba. An fahimta? Sai ya ce la tukhaliduhum, Aisha ba ta cakuɗe ɗeniya da maza. An fahimci abin ko? Qalat imra'atun, to a irin wannan halin ne sai wata mata ta ce da Nana Aisha, in daliki nastalimu ya ummal mu'minina, ya ke uwar mu'mini, tashi mu je mu sumbaci, mu je mu shafi Hajarul Aswadi. Ina fatan fahimci wannan abin. Qala, sai Nana Aisha ta ce da ita, in daliki anki, ke je ki shafa, amma ni ba zan je in shafa ba, mai yiwa wajen akwai cinkoson maza kenan. Wa abat, Nana Aisha sai ta ki zuwa ta wannan abu. Yanzu wannan Abawu yana clarify, yana bayyana wa Ibn Jurayj ga yanda ya ga abun, ko ba haka ba? Har yanzu bai babu labarin cikakke ya Ibn Jurayj yayi abun ba. Sai ya ce ya kharujna mutanakkiratin billayl. Shi ko zamanin Ibn Jurayj, a zamanin Ibn Hisham, matan suna fita ne mutasattiratin, mutanakkiratin ai ma'ana mutasattiratin, suna titirce kansu da rufe kawunan su, billaili, cikin dare, fa yadufna ma'a rijali, sai su dawafi tare da maza. Walakinnahunna idza kunna dakhalna albaita, sai dai su matan idan suka shiga ɗakin Ka'aba, kumna, sai su ja jiki su tsaya, hatta ya da kulna, har sai sun gama shiga gaba ɗayansu, wa ukhrijar rijalu, sai a fidda mazaje. Wannan shine aikin da ake a zamanin shi Hisham ɗin kenan. Ina fata an fahimci wannan abun. Wato yana bambance maka yadda ya gani a farkon lokaci kafin zuwan Hisham ya hana wannan doka, ya hana mata dawafi da maza, ga yadda ya ga matan manzon Allah suna dawafi. Ina fatan fahimta. Amma yanzu kuma fa a zamanin Ibn Hisham, mata in zo sai su tsaya sai an wartaki maza tukuna sun fita, sannan mata su shiga su je su yi nasu dawafi din. Ina fatan fahimta. Kaga babu shakka wannan sunna ta zama kuskure ta Ibn Hisham kenan. Sai yake cewa wa kuntu ati Aishata ana wa Ubaidillah ibn Umair, ni da Ubaidillah dan Umair mun kasance muna zuwa wajen Nana Aisha, wa hiya mujawiratun fi jawfi thabirin, tana can wani waje a cikin jawfi thabir, cikin duwar watsin Thabir. Thabir din sunan dutse ne a Muzdalifa. Ina fatan fahimta. Duk da akwai Thabir da yawa a cikin Makka, ina fatan fahimta, amma in aka ambaci Sabir aka ja baki aka yi shiru, ana nufin Sabir wanne? Wannan na Muzdalifa. Ina fatan fahimta. Ya ce to mukan je mu same ta, wahiyar mujawira, tana itikafi, shine mujawara din, fi jawfi Sabirin, a cikin wannan dutse na Sabir din. An fahimta? Sai yake cewa qultu, sai ni bin jira sai na ce da shi, wa ma hijabuha, to menene shamakin ta da ku? Kala, sai ce hiya fi qubbatin Turkiya, tana cikin wani tanti ne dan ƙasar Turkiya, lahagi sha'un, tana da rufi, wa ma bainana wa bainaha gairu zalika, tsakanin mu da na Aisha ba wani shamaki in ba wannan ba. Ina fahimta. Sai ce wa ra'aitu alaiha dir'an muwarradan, amma a irin zuwan da muke hawatar na taɓa ganinta da wata dogon riga mai kalan turaren wardu.
Shine mai kalan kaman ƙasa ƙasa kenan za a ce ko? To yana da kalan turaren wardi, na ga wannan riga din a jikin Nana Aisha din. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To wannan hadisi da malai ya kawo mana, an fahimta, ya nuna mana cewa ga yanda mata suke dawafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin manzon Allah. Amma zamanin Ibn Hisham sai yake ganin araba din. Kun fahimta? To amma ganin araba din, hatta shi a bawa sai da je ya same shi a wata ruwaya, ya je ce, ya za ka yi ka hana abin da matan manzon Allah za manzon Allah ga yanda suke, kai kuma ka zo ka canza mana shari'a? Ina fatan fahimci wannan abin. Amma ka rabu da mai mulki kuma. Ina fatan fahimta. Wataƙila shi sa ma a ƙarshen al'amarin Ibn Hisham ɗauri ya sha har ya mutu. Ina fatan fahimta. Da aka jiyo gwamnati suna ga cewa da aka kama su ram da shi da ɗan uwan shi Ibrahim ibn Hisham, aka je aka ɗaure su har dai can ajali ya kama su. Allah samu dace. Wannan ya tabbatar mana a zamanin manzo Allah mata suna ɗawafi, maza da mata ne. Amma ku ji abin da aka ce, hajaratan minar rijal. Nana Aisha tana kaucewa, tana nahiya ne saɓanin maza. Har yau wannan magana tana nan, shine mata zama masu kamewa in sun je ɗawafi. Jama'a na fatan fahimta. Ka zama su ji saki jiki tsakaninsu da maza har a ringa musanyan waya. Ana ɗawafi fa ana musanyan waya, ana ɗawafi ana ɗan taɓa, ana wasu maganganu a ciki. Malam ya taɓa mu labari cewa har wata kan ce, wai aikin hajji nawa kika ɓata? To yaushe mutum ana ɗawafi ana mana da juna kuma kun san juna, ina magana kenan? Abinda ibada kawai aka ji. Allah shi kiyaye. Ibn Uthaymin ya wani sharhi a nan wajen cewa irin wannan ma ya faru a zamanin manzon Allah ko Ibn Hisham, yanzu ba zai iya faruwa ba. Yayin da ake samun zihama, cunkoso a yanzu, ya za ka ce ka ware maza da mata? Wani lokaci za ka ba su? Ya za ka iya koran mazan daga cikin abin nan ɗin? Ina fatan fahimta. Ya ce ba zai yiwu ba, amma shawarar da malamai suke bara shine a gaya kowa ya ji tsoron Allah. Ina fatan fahimta. Ka ji tsoron Allah, baya halasta dan ɗawafi haɗa ka da mace kamar ne mata tun farkon ɗawafi har a gama kana nan manne a jikinta. Ka sani cewa ibada ka je wadda kake fatan ranar Arafa ka zama cin waɗanda Allah ke nuna wa mala'iku cewa ku mala'iku ku yi shaida na gafarta wa nan. Abin da ya kamata ka tunani kenan. Allah samu dace. Malik ya ce haddasana Isma'ilu haddasana Malikun an Muhammad bin Abdurrahman bin Nawfal an Urwa bin Zubair an Zainab bint Abi Salama an Ummi Salama radiyallahu anha zawjin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qalat shakawtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama anni ashtaki فقال طوفي من وراء الناس وأنت راكبة فطبت وراء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فطبت ورسول الله صلى الله عليه وسلم حينئذ يصلي إلى جنب البيت وهو يقرأ والطور وكتاب مسطور. Wannan hadisi an samar ga Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qalat Ummu Salma ta ce, Ummu Salma wata mata ce mai falala a musulunci. Ina fatan fahimta. Ita ce taɓa yadda cewa sadakin musulunci zama shine sadakinta. Ina fatan fahimta. Da mijinta Malik ya mutu, ya ji an ce manzon Allah ya zo ya cinye Madina, sai ji labari, eh, Ummu Sulaim ce ko? Ok, Ummu Sulaim ce da wannan tarihin ko? Mahaifiyar Anas ko? Haka ne. To alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Ummu Salma ba ita ce mai sadakin abin nan ba? Ummu Sulaim ce ko? Wahami ya kama ni kenan. Wa jazakumullahu anni khairan. Ita Ummu Sulaim ita ce wadda sadaki, wato mijinta ya mutu saboda an hana shan giya. Yace shi ba zai iya daina shan giya ba sai dai ya mutu. Ya je fada teku ya mutu saboda shan giya. Shine Malam Albani ke ce shahidin giya kenan. Ina fatan fahimta. Yawa, to bayan ya wannan ya fito, a shine sai ta zo wani Abu Talha zo na santa. Ta ce ba zan baka, ni gaskiya ban aure ka ba, kana arne ina musulma. Ya ce ke dai ba wannan ba, kin gaban da kuɗi ne. Ta ce ba magana kuɗi ban, za ka musulunta sadaki na Ya zama musuluncin ka zama shine sadaki na. Ya ce to a ina za a yi wannan lamari? Ya ce ta je a je wajen manzon Allah. Annabi na ganin shi ya ce ga Abu abin nan ko Abu Talha nan ya zama ku fuskar shi na hasken musulunci. Yana zuwa ya ce manzo Allah, ka ji abin da wance ta ce? Ce ƙwarai ko. Aka shida aka yi musulunta, ya zama aure. Sai kuma ya zama to tun da ya musulunta, haka musulunci ke, in dai sunna ce ta shiga zuciyarka baka bari. Kullum bai iya barin manzan Allah, da safe yana nan manne da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah samu dace. Amma ba wannan Ummu Salama ba ne ƙwarai ko, insha Allah ta'ala. Ummu Salama take cewa, qala, ta ce shakautu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki, na kai ƙara, na kai kuka, shine shakautu, na kai kuka wajen manzan Allah, anni ashtaki, cewa ba na jin daɗi, ban da lafiya. An fahimta? Eh, ƙala, sai manzo Allah ce da ta ɗofi min wara'in nasi, ki je ki dawafi a bayan mutane, wa anti rakibatun, kina abin hawa. Ki je ki dawafi tunda a ƙasa zai maki wahala, to ki haura kuminki, sai ki je ki dawafi a bayan mutane. Kun fahimci wannan abin aiko? Sai ke ce, sai ta ce faɗubtu wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina idin yusalli ila jambil baiti, sai na je ne dawafin a lokacin manzon Allah yana sallah a gefen ɗakin Ka'aba, wa huwa yaqra'u, alhalin nata da manzon Allah yana karatun wa dur wa kitabin mastur, ma'ana sautu wa dur wa kitabin mastur. Ina fatan fahimta. Wannan ya ƙara mana cewa kenan ashe mata zamanin manzon Allah suna dawafi alhalin maza na wajen. Sai dai manzon Allah ya shara kan mene? Si nisanci cakuɗe ɗaya maza da mata. Da ya ce mun zai mana magana game da ya halasta kana dawafi kai magana ko bai halasta ba. An fahimci wannan ai. Sai ya ce haddathana Ibrahim bin Musa haddathana Hisham anna bin Jurayj akhbarahum qala akhbarani Sulaiman al-Ahwal anna Tawusan akhbarahu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم مر وهو يطوف بالكعبة بإنسان ربط يده إلى إنسان بسبر أو بخيط أو بشيء غير ذلك، فقطعه النبي صلى الله عليه وآله وسلم بيده ثم قال قده بيدك. Wannan hadisi an samo shi daga sahabi Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama marra wa huwa yadufu bil Ka'aba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce alhalin yana dawafi a Ka'aba, bi insanin, ya wuce wani mutum, rabada yadahu ila insani, ya daure hannunsa a hannun wani, bi sabirin, da wata igiya, au khaidin, ko wani zare, au bi shay'in akhar, kai ko ma dai wani abu wanda ake daure hannu da shi. An fahimta yi. Sai ya ce faqatahu nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya tsinke wannan igiya din biyadi, da hannunsa. Thumma qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi qudhu biyadika, in ka so ka ja shi da hannunka, shine qudhu biyadika, ja shi da hannunka ne, amma kaka bai da mutum kamar dabba. Ina fatan fahimta. To me mahallin shahid a cikin wannan hadisi din? Eh, shi ne manzon Allah magana ce qudhu biyadika, ja shi da hannunka, kuma ana cikin dawafi ne shi ma din. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka ya halarta kenan in buƙata ta kama kana cikin dawafi ka yi magana kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. A cikakken wata ruwaya ma da wannan ba, wani sahabi yake cewa, wato yayi wata asara, yake cewa idan Allah da mai da wannan asara din, yayi alwashi zai je aikin haji qiran ma'abinihi, ɗansa ne. Ina fatan fahimta ce idan Allah ya sa asara ta dawo mashi, zai kama hannun ɗansa, zai ɗaure da igiya, su je su aikin haji tun daga garinsu har su gama aikin haji suna manne. A da a jahiliya suna ɗaukan wannan shi ma wani ƙurbat ne, wato wata ibada ce ta musamman, hajjin aikin ƙira ne. Ba ƙira ne wancan na umara da aikin haji ba fa, ƙira ne irin nawa ne, irin malam nasu wannan malam Kalarawi ya ce Allah ya tsine mai ƙira ne. Aka ce ya malam, sai ce in za ka ci ɗan wake kakka ci guda biyu, kuna ci da mutane dai ka ɗauki guda ɗaya. Ina ba dan fahimta. Ma'ana sai ka kama hannun ɗan uwanka, sai ka sa belt kaman handcuff haka, sai ka jera da shi duk inda za ku je. In bacci za ku yi tare za ku yi, In ɗaya ya tashi, dole ɗaya ya tashi. Ka san shari'a jahiliya akwai wahala malam. Kula ko shari'a yan bid'a ya muke da ita yanzu, duk kaga an sha wahala addini, to dan bid'a ya kawo ta. Ba ka gani azumin tsofaffi? Azumi a azumin tsofaffi, tsoho ba wanda ma daga cin wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'am miskin, kamar da sahabbai suka ba da fatawa ce in tsoho tsoho ma an yafe mai ciyar kawai shikenan, ba sai azumi ba. Amma aqidar bid'a sai ta ce wai sai azumin tsofaffi, har da wani ranar azumin tsofaffi, sannan azumin tsofaffin ne ya gama komai na sallah, komai na duk gari. Kaga wannan shari'a ce ta yan gargajiya kawai. Ina fatan fahimci wani abu. To haka suke wannan abun. Manzon Allah wuce sai gan sai ce, ah, kai kuna dawafi a me haka kenan? Sai ce manzon Allah, ai alƙawari ne, idan Allah ya dawo mun da asara tafka, za mu yi aikin hajji da ɗana ƙira ne, za mu ɗan ɗaure mazomi abin. Sai ce a'a, kar ka mai riga shi dabba, yanke shi. Ya ce ka kama ka ja shi da hannunka. Ya halasta ka tafi da matarka kana gudun kar ta tafi, ko kuma ka tafi da tsohuwarka, ina fatan fahimta, sai ka kama hannunta kuna ɗawafi dan kar ta silale maka je ta ɓace ko kuma wani abu ya faru. Ina fatan fahimci wani abu. Babu laifi in kai haka din, amma sa igiya a ɗaure yana daga cin abin da manzo Allah hana, kuma yana ga cin abin da umumi na shari'ar musulunci ke faɗa da shi, shine an hana mu kama da kafirai, an hana mu kama da abin nan wanda ba a musulman ma waɗansu jama'a masu wata kama ta saɓan Allah, an hana mu kama da su. Sannan hawaye an hana mu kamanceceniya da dabbobi. Ina fatan fahimta. Shi yasa aka hana ka idan za ka yi sujuda ka tafi da gwiwarka, in za ka taso ka fata tasowa da hannunka. Annabi ya ce kakkai kamar da raƙumi yake yi. Haka dabba ce ake kamawa ana janta, shine annabi ya tsinke wannan abun. A bisa wannan matsalar ne musamman ma babban malami Ibn Taymiyyah rubuta littafinsa mai suna Iqtida'u Siratil Mustaqim Makhalafatu Ashabil Jahim. Ina fatan fahimta. Ina ganin littafin ne malam Asgar zai sa insha Allah an gama littafin Fatwal Hamawiyya. Allah sa mu dace. Lalle ka akwai karatuka masu yawa cikin wannan littafi. Wannan kenan. Da haka idan ya kama babu laifi ku yi magana cikin abin nan, wani eh ina kabaro wani, ai na bar shi a cikin abin nan can shahar 60 kuke cewa ko menene ne, to babu laifin buƙata ta kama, dan watakila in ya wuce ba za ka gan shi ba. Allah sa mu dace. Mala ce babun idza ra'a sayran aw shay'an yakrahu fi tawafi qata'ahu. Babun zai mana bayani cewa idan mutum ya ga wata igiya wani ya daura wanda shi, aw shay'an ko kuma wani abu ka ga an daure wani da shi, ya yukrahu wanda yake an kyamata a shari'a musulunci, fi tawafi a cikin tawafi, qata'ahu sai ka yanke shi. Amma in kana cikin wanda suke da iko akan haka kenan. Kun fahimci wannan abun? Don ku san cewa al'amru bil ma'ruf matakai ne. Da yana ga cin abin da har yau ake shan wahala wajen fahimtar shi a cikin mu Ahlus sunna ko a cikin mutane ma gaba ɗaya. Kawai kana kwatanta kana mutane hukunci da irin imanin ka ne, galiban mutane haka suke yi. Ina fatan fahimci wannan abin. Shi ko abin da manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ne. Idan ka ga ba daidai ba ka canza da hannunka. Dukkan ka duba masu sharhin wannan hadisin malamai suka ce wannan hukuma kenan, ko kuma inda kake kai ne authority, kai ke da iko, sai ka canza da hannu. Idan ba zai yi da hannun nan ba, kaga ka gaza wannan, sai ka sa baki, ka dawo matsayin malami kenan mai nasiha kenan. In ba zai yi ba ka ƙi a zuciyarka, matakan kenan. So ba dukkan lokaci ne za ka sa ƙarfi ka ce za ka yi abu ba. Jama'a na fatan fahimci wannan abu. Yanzu ka je ka gano mummuna abu ana cin akaba, ba ta za ka yi azana mutanen nan ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai kai amfani da baki. Amma manzan Allah shi hukuma ne, da ya sa wuka ya datse, akwai wanda ya ce dan mene manzan Allah kai mana haka? Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Malam Albani ya sha mana ishara kai irin abun, sai ka samu a je MSS wasu kawai sun taro, sai a ce a zane su kawai. Kawai sai a je a samu wasu ayoyi a ɗumama su kawai shikenan, sai a watso cikin samari kawai, sai ka ji ana kabbara malam. A sai a samu bula a kama zane 'yan mata a campus, kuma jawo bala'i, sai kuma ce to an kore su a makarantar. Dole abubuwan suna ta faruwa. Ina fatan fahimci wannan abun. Jama'a, babu hanya fa ta gyaran mutane irin a ilmantar da mutane, a sa karatun Bukhari, a sa karatun Riyadus Salihina, a sa karatun aqida. Jama'a, ba abin da ke gyara mutane irin a ga masa aqida.
Yana ga cikin bala'in da ya fama da bala'in da muke cikin shine ba a san aqida Ahlus sunna ba a ƙasar nan. Aqidar salaf ba a santa ba. Mummuna aqida muka samu ta mu'tazilanci da ta mene jahamanci da aqidar mene kuma ash'ariyanci shine muka gada a ƙasar nan. Har ake ce mana wai in ka san an kai tauhidi yawa za a ce zaka ce ba Allah. Haka muka gada cikin samari wasu ba san da wannan karatun ba, amma a karatun da shine za kowane ɗalibi da ke zuwa makaranta zo da karatu ya ga cewa in kai karatun tauhidi da yawa zaka ce ba Allah. Ya za ka kai karatun tauhidi kuma ka ce ba Allah? Karatun ke gaya maka ga yanda Allah yake ce ba Allah. To farkon abin da ke gyara jama'a shine a kanta da mutane aqida. Da haka samari aiki na kanmu gaba ɗaya. Mu je mu nakalci mu zauna wajen malamai su koya mana menene aqida Ahlus sunna, da har yanzu tana buƙatar takariri a tabbatar da mecece aqida Ahlus sunna, kuma a yaɗa ta kowa ya ji ta, a karanta har ta bi jikin mutane. Ina fatan fahimta. Dan dukkan annabawa da suka zo abin suka gayi kenan. Aqida awwalan abin da suka fara tattaunawa kenan. Duk faɗan ma da suka yi da wanda duk wani annabi daga an yaƙe shi ko ya yaƙi akan aqida ne yake yaƙi. Sannan kuma a karantar da mutane ya ake ibada, ya ake kaza, ya ake kaza. Wannan duk yana ga cin abin da yake taimakawa a samu gyara. Amma in ka sa fawa ƙarfi ne za ka tabbatar da gyara da shi, to ƙarfi da ƙarfi za a yi kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Ƙarfi da ƙarfi ne, wanda ya fi wani ƙarfi shikenan sai ya ci nasara akan ɗayan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ƙarƙashin ayan da ka kawo alal ladina yuquna.
Cewa mene?
Ƙarƙashin ayan da ka kawo wa alal ladina yuquna. Tambayan da nake shi ne dangane da matan da ta haihu ‘ya'ya biyu kuma ga azumi ya kama, in ta yi azumin za ta sha wahala.
Eh.
Shin ta iya aje azumin ko haka za ta dinga yi?
A'a, idan ya zama ta fuskanci kunci sanadiyar shayar da 'ya'yanta, ka fahimta? Ko ita kanta za ta kuntata ko kuma 'ya'yan za su shiga cikin wani kunci. To sahabi Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da sauran sahabbai, na manta kowa da cikin su na uku din, suka ce wannan aya ta shafe su har su ma ta shafa wa alal dina diqunahu fidyatun da miskin. Saboda ka za ta ci abincinta ne sai ta ba da kwano ɗaya kawai madadin wannan azumin ta sha, ba kuma za ta rama ba.
A ƙarƙashin haka, kwano ɗayan tsaban za ta ba da ko
Ta girka abinci ƙosashe ta ba wani ƙato kawai ci shikenan. Ka duba littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Ba mu kasa wannan hadisi ko? To ƙasar da ya cika za mu tsaya nan insha Allah, sai gobe sai mu zo mu ɗora daga inda muka kwana in Allah ya sa yadda. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada. Abin da muka yi kuskure dama mu muhallin mai kuskure ne Allah ya yafe mana. Muna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allah mai da kowa gidansa lafiya.